أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Abinda za mu karanta wa za mu yi shi ne kusan a gurguje, ba wai za mu yi sharhinsu ba ne, domin fatowi ne wanda Imam Malik ya bayar bayan an masa wasu tambayoyi. Ana dai ji na? Yawa, ni dai ina jin cewa ba a ji. Me Malik ya ce yi? Haba, gashi bari riƙe mic ɗin abin nan. Tambayoyi ne da aka yi wa Imam Malik rahimahullah, wanda su ne zan bujurto. Maybe Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mai sharhi akan magana, domin duk fatuwar da ya bayar wasunsu akwai wasu maganganu na malamai da kuma wasu bayanai na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko waɗanda suka ƙarfafi maganarsa ko kuma waɗanda suka zo da wasu abubuwa da suka ɗan saɓawa bayanin shi Malik ɗin. Ina fata an fahimta. Abu na farko, Malik ke cewa wasu ila Malik an qaumun hudur. An tambaye Malik game da mutanen da suka gabaci gida. Wanda yake da littafin nan, shafi na 38, just last paragraph, inda aka ci wasu ila Malik, shafi 38, za ku duba last paragraph ɗin. Yake cewa wasu ila Malik, an tambaye Malik an qaumin hudur, akan wasu jama'a da suke zaman gida. Aradu ayyajma'ul maktuba, sai suka yi nufin su wato yi jam'in sallah ta farilla, kamar yadda muke zama a unguwa haka, mu dan buɗe masalla lokacin sallah ya mu ce kai bari mu haɗu mu sallah mu a karan kanmu. To sai aka tambaye Malik game da wannan. Fa aradu an yuqimu, sai suka yi nufin su tada iqama, wala yu'zanu, amma ba za su kira sallah ba. Qala Malik, sai Malik ke cewa zalika mujzi'un anhum, wannan ya isan musu kawai in suka tada iqama ba a kira me a sallah ba. Wa inna ma yajibu nida, ya ce shi kiran sallah na zama wajibi ne fi masajidil jama'at, a masallatai wanda ake jam'i a ciki, shine masallaci wanda yake jami'i, masallaci na ratiban masallaci, nan da kawai yake zama wajibi. Amma dan kawai mun taru a karan kanmu za mu yi sallah, wannan ba ya zan wajibi ba ne sai mun kira sallah ba, in ji Imam Malik. Ya ce allati tujma'u fiha salatu, wanda ake jam'in sallah a ciki kenan. Sai ya tafi akan ita mai muke kira ta da iqama ta me ta isa musu. Akwai maganganu kan ta da iqama, wajabcinta da rashin wajabcinta. Akwai wanda suke kallanta sunna mu'akkada ne, akwai malaman da suke wajabta ta, akwai kuma malaman da suke ƙarfafa ta, akwai wanda suke kallon barinta ma kuskure ne kan nan, kuma akwai wanda suke kallon bata cikin babi na wajabci, kamar wanda suka ɗauko hadisi na Abi Huraira, hadisin musi'u salatuhu, wannan da kaga iya abin da aka ce da shi kawai in ya zo ya fuskanci alƙibla aka ce fa me fa kabbir, to sai ka yi takbiri. A Ibn Hazm cikin Muhalla ɗinsa ya gabatar da bayanai masu tsawo sosai a kan abin da ya danganci wannan na matsayin tada mai iƙama. Akwai tada iƙama su kansa a Malikiya wajen mace, akwai tada iƙama a Malikiya wajen namiji. Wanne ne yake mafi ƙarfi? Sun ƙarfafa ɓangaren namiji, ita kuma mace ba a mai ƙarfafa mata ba. Haka ma shi ma kiran sallah, duk da akwai hadisi na Ummu Waraka wanda za mu karanta cikin Abu Dawuda, wanda ita ma tana da mai kira mata sallah, ta kira sallah kuma tana limanta ahala daraha, ma'abota gidanta, kamar inda manzon Allah ya umarce ta da shi. Wayannan bayanai ne wayanda maybe in muka dube su za su fitan mana da wasu abubuwa a cikin mai hadisin, wanda ko ba a cikin masallaci ba. Hadisin Malik ibn Huwairis, manzala ce da su ko da ku biyu ne, fa azina wa aqima, ko wal ya ummu kuma me akbar kuma, kamar inda ya tabbata kenan, ko ku biyu ne a cikin daji ku kira sallah kuma ku ta da iqama. To kaga kenan ko da mutum biyu ne an ce ta da iqama. Amma dai ala ayyi halin, abinda malamai suka yi ijma'i akai, duk mutumin da bai ta da iqama ba, wannan baya hanawa a ce yayi sallah, domin miftahu salata aka ce at-tuhur ko wa tahrimu hami at-takbir wa tahliluha at-taslim. Abin da ke mabudin sallah tsarki ne, abin da ke sa ka shiga haramar sallah shine kabbara harama. Shi kuma kabbara harama zaka ce Allahu akbar.
Ba kamar yadda Ibn Hazm ya ce ba, duk wani abin takbiri ya ce za ka shiga, don shi wurinsa in ka ce Arrahimu kabir kayi. A gane me nake nufi? Arrahum, Arrauf kabir kaci. Amma dai wannan malamai ba su mara masa baya ba, musamman saboda wasu hadisan da suka zo a baya. Wayannan dai na faɗa muku ne maybe abin da za mu shirya. Akwai tambaya ta biyu, wasu ila Maliku an taslimul mu'azzin alal imam. Akwai an tambayi Maliku game da shi mai kiran sallah yayi wa liman sallama, wa du'a'ihi iyahu lis salatu, kuma ya kira shi zuwa ga sallah. Wa man awwala man sullima alaihi, waye farko wanda aka masa sallama? Fa qala, ya ce lan yuballigani, ya ce labari bai ishe ni ba, kenan labari bai isa gare shi ba. Anna taslima kana fi zaman ula, cewa a zamanin farko bayan an kira sallah shi ladan zai zo yi wa mai liman mai sallama. Yace shi dai gaskiya bai da wannan labarin. Allah ya wa Maliku alheri. Amma dai mun samu shi Bila bayan an kira sallah sai ya je ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan za mu same a cikin Sahih Bukhari, yana zuwa yi wa manzon Allah bayani cewar lokacin sallah ya yi, duk da manzon Allah yana kusa da masallaci. Ina fata an fahimta. Wani lokacin suna samun shi a kwance sallallahu alaihi wasallama, wani lokacin kuma saɓanin haka. In sun same shi a kwance ba sa tashin manzon Allah, kamar yadda shi shehin ya wuce shehin malami ai Umar ibn Khattabi khalifa ko, kaga abin da yake faɗa, yake cewa muka zo gaban manzala ba ma tashin shi, sai dai mai takabbarori ya ɗauka. Don manzala ya ce ni idanuna ne suke bacci, amma zuciyata mai ba ta bacci, tsoro suke ji tayu lokacin da yake bacci wahayi ake masa, shi yasa ba sa tashin manzon Allah, sai dai in sun zo kusa da shi sai su rinka masa mai kabbarori, tayu ta nan ya fikin sai ya ɗauka ya tashi. To amma dai Bila bayan an kira sallah sai ya zo ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma to yi wa abun nan sallama, wallahu a'lam. Na san ma limamai suna yi masu maran juma'a ko in mutum ya riƙe loudspeaker sai ma sai ya ce me assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To su ma ko ina suka samu, ina kallon Maluku shi ma zai ce da ku bai san da aka samu wannan ba. An gane me nake nufi? Ni ma ina yi, ni ma ban san da aka samu ba, gani ne ana yi. An gane? Kala Yahaya, Yahaya yake cewa su ila Malika an mu'azzin azzana li qaumin. Wannan kuma ladan ko in an zo mu'azzin zan kira shi da suna ladan. Ai na san kun san ladan. Da can mu a can da muna kiran zakara, haka muke kiran zakara a Kano. Ban san lokacin da ya koma ladan ba, amma zakara muke kiransa. Wasu ila an tambayi Maluku an mu'azzin game da mai kiran sallah, azzana li qaumin, yayi wa wasu jama'a kiran sallah, sun mantazara kan nan sai ya jira, hal ya atihi ahadun, akwai wanda zai zo? Falan ya atihi ahadun, babu wanda ya zo. Liman bai zo ba, babu wanda ya zo sai shi kadai, duk an watsar da shi a masallacin. Fa aqama salata, kawai sai ta da iqamar sallah, wa sallawa hadahu, ya sallah shi kadai. Sun baja annasu ba'dahu, can bayan ya idar da sallah sai ga mutane sun zo bayan sa. Ba'da an faraga kai, bayan ya idar da sallah sai ga jama'a. A yu'idu salata ma'ahu, zai maimaita sallah tare da su ne tunda shi sallarsa shi kaɗai yayi? Faƙala, sai Maluku ya ce a'a, la yu'idu salata, ba zai maimaita sallah ba. Wa man ja'a ba'dahu ba'da insirafihi, duk mutumin da ya zo bayan ladan din ya gama idar da sallarsa, falyusalli li nafsihi wahdahu, zai sallah da kansa shi kaɗai, ba a isa a yi jami'a masallacin ba dan an gama jami'a. An gane wannan fatawa ta mata tashi ta bani ne sha'awa, ba maki ta bani ba, ta burge. An gane? Saboda akwai abubuwa da dama waɗanda wato su al'umma suka kasa fahimta a kan ne limanci a masallaci. Ina kallon da dama al'umma ba su fahimci wannan ba. Ina fata an fahimta. In aka yi waye liman, wato al'umma ba sani, al'umma ba san wane ne liman ba, ba su kuma san matsayin ne liman ba ga shari'a. Mafiya akasarin al'umma wato suna da wato takaitaccen ilimi akan wane ne wa liman, ban san shi ba. Kuma me ake nufi da wane limamin masallaci ne, waye mu'azzin? Ina fata an fahimta. To shi ta kaga ko Nasiruddin Albani cikin Tamamul Minna fi Ta'liq ala Fiqh Sunna ɗansa Ai ya tafi akan bayanin cewa in aka yi jam'i a masallaci baya halatta kuma wasu su zo su sake yin jam'i ne a masallaci, ya ce su fita waje. Kuma ya kawo hadisi har na Anas dan Maliku cewar na cewa su ai in suka zo suka tara an yi sallah masallaci fita suke. Ya kawo hadisi na Abdurrahman ibn Abi Bakrata an Abi Abi Bakrata daga wajen manzala sama, hadisin ruwa Dabarani, cewa manzala ya zo masallaci an yi jam'i ya koma ya jam'i da iyalansa. An gane me nake nufi? Dan a nuna maka darajar liman ce ta kai manzan Allah sallama an tada sallah. Dan ana zaune ne kawai bila kawai da shi ladan na da ƙarfi. Ka san mu rena ladan, an ga mun bala'in rena ladan. Amma lokacin da aka kira sallah, manzan Allah ya tafi yin sulhu ne. Aka ɗauki lokaci ba a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ladan sai ya zo ya samu Abubakar, ce Abubakar na ganin ai sallah, manzan Allah fa an kange shi a can. Sai Abubakar ya ce in ka ce in yi zan yi. Ban san ko an fahimci abin ba. Wannan hadisin rawahul Bukhari, ya ce in ka umarce ni kai bila zan yi. Sai bila ci aji a sallah. An gane me nake nufi? Kuma haka aka tashi aka je bila Abubakar ya fara sallah. Yana cikin sallah sai manzo Allah ya shigo. Ya an fara sallah, ya kabbar hada sallah, sai manzo Allah ya fito. Mutane suna jin shigowar manzo Allah sai aka fara tafi kawai. Karaf raf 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 raf. Abubakar baya iltifati, baya waiwaye a sallah. Ba ana nufin waiwaye a sallah haramun ba ne. Ina fata an fahimta. Mun sa akwai hadisai iktilafi ya talisu shaytan min salatil abdi, amma akwai hadisi na Abu Dawud daga Sahal ibn Hanzaliya, manzon Allah ya waiwaye ila shi'ibi wa kana arsala Harisa ila shi'ibi harusuhu. Akwai hadisai ma daban wanda yake cewa manzon Allah ya alhadu fi salati yaminan wa shimala, amma wala yalwi unuqahu khalfa zahrihi. Za mu zo bayanin nan akan waiwaye. To amma Abubakar baya waiwaye, da ya ga an ta tafin an yawa sai ya waiwaya, sai ya ga manzon Allah ne. Sai manzon Allah ya masa ishara ya ci gaba da sallah. Ya ce ina, ya ɗaga hannunsa yi wa Allah godiya kawai sai ya koma mamu. Sai manzon Allah ya ci gaba da limanci. Bari in faɗa muku me ya faru. Abubakar ne farkon liman, manzala ba da shi aka fara sallah ba sallallahu alaihi wasallama. Amma tun da manzon Allah shine liman, Abubakar a cikin sallah ba wanda ya katsa sallarsa. Abubakar ya koma mamu, liman ya ci gaba da zamawa liman. Shi yasa wasu ɓangaren Malikiya suka ce idan alwalan liman ta karye, in ya je ya sake alwala, in ya dawo shine a haƙƙu bil imama. Duk da haka shi ya fi cancanta ya limanci ko ma waye sauransu. Duk akwai matsala ta eh?
Abubakar ko Umar?
Wani?
Magana biyu kai, ta farko ka ce Umar, wani ka ce Abubakar.
Da gaske?
Abubakar ya ce.
Ni da na san na magana Abubakar. Ban sani ba dai, ka sa akwai sabakun lisani ko na faɗa, wallahu a'lam. To an ce kai kaɗai ka ji wannan, amma ba maki da mu ji ko na ce Umar ɗin, dan ban sani ba gaskiya, na manta. Amma dai ban yi magana Umar ba, ni dai ina ganin na yi kuskure ne ko na ambaci sunan ko kuma wallahu a'lam. An gane me nake nufi? To wannan da yake abin da nake so in faɗa mana shine manzala sallallahu alaihi wasallam shine liman, amma da ya zo me ya faru? Ba da shi aka fara sallah ba, amma da ya zo sai ya ci gaba da zama lewa liman. Har ma da aka yi jira ci, haba Abubakar, ba tun da maka me ya hana ka bayan na umarce ka kai ka ci gaba? Ka ce wane ni wa tab dan Ibnu Abi Quhafa ya zauna yana sallah, manzala na bayan sa. A'a, wane ni? A'a, ban isa ba, ban isa ba, ni waye? Shikenan kuma sallah ta yi. Amma muhallar shahid a nan gurin shine waye ladan ana? Domin Abubakar ya ce in ka umarci zai. To shine yanzu nan wani yake faɗa, yake cewa idan ladan bayan ya kira sallah, an gane me nake nufi? Za mu zo da bayanan fage, za mu zo mu ladan ne yanzu ya kira sallah, tar ya kira sallah, amma sai aka ƙi zuwa masallaci, sai ya zo ya sallarsa. Bayan ya idar sai ga jama'a, yake cewa ba zai maimaita sallah ba, su kuma mamun ba za su yi jam'i ba, kowa zai sallah shi kadai, an gama jam'i. To shi sa ka san wasu ɓangaren Malikiyan ma wasu malaman suna kallo da kuma wasu ɓangaren mazahib din suna kallon idan sallar liman ta me ta lalace, ba istikhlafi ake ba, kowa zai yi sallah da karan kansa ne. Tunda akwai matsala ma akan istikhlafi, za mu zo kanta insha Allah, na za a janyo wani ne ko sauransu. Amma dai liman na da ƙarfi, shi yasa kowanne na da ƙarfin da ya dace nashi, amma dai In ka duba ai liman shugaba ne gaba ɗaya, ai ladan ma kansa liman ne ake so ya ɗauke shi ai. Haka manzon Allah ya ce wattaqidhu mu'azzinan la ya'khudhu ala adhanihi ajra, lokacin da wani zo ce ka sanya an zama limami. An gane? Amma shi lokacin sallah mai kula da shi waye? Ladan shi yake kiran sallah, liman kuma shi yake da tamanin wanda za a yi sallah. Akwai lokacin da Bila ya kira sallah, amma kuma wajen tada ya kama in zai tare manzala ce abrid abrid abrid, in zai tare ce a ɗanyi sanyi. Shi ma hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito ya ce tara ana fi attalul ko sai da dutsen ƙasa ya fitar da inuwa. To muna ganin irin wa'annan. Haka liman yana da matsayi dan shine shugaba gaba ki da ai shi addamin ne, ai damini ne shi, lamini yake isliable, shi mu'azzin mu'taminun ne, shi amintacce ne. Wannan mun riga mun yi bayani akai. Fatawar ta burge ni, kowa ya sallah, liman ladan yayi, an jira ba a ga kowa ba, an yi sallah, da aka zo ba jam'i, kowa ya ci kaɗan. Allah yawa Maluku albarka. Za mu zo. Ƙala ya haya, an tambaye haya wasu ila Maliku, ya ce an tambaye Maliku, jiwai haya ka ya ce an tambaye Maliku an mu'azzin azana liqaumin, wato mai kiran sallah ne ya kira sallah, summa me tana fala ko haka ne kan nan yayi nafila, fa aradu an yusallu bi iqamati ghairi, yana cikin nafila sai suke so su yi sallah da iqamar waninsa. Fa qala sai la ba'ata bi zalika, babu laifi ga haka, iqamatu wa iqamatu ghairihi sawa. To kun ga a nan gurin kuma liman na da ƙarfi. Yanzu shi ladan ya kira sallah, dama shi ne kira sallah. Kun ga akwai hadisai, ba na ce da ku sai inganta ba, akan al-mu'azzin al-imamu amlaku bil iqama wal mu'azzin amlaku bil adhan. Kiran sallah ta mai kiran sallah ne, amma iqama ta limanci shi yake da tamani. Ban ce da ku hadisin ya inganta ba. To amma dai a nan wannan gabar shine liman ne ya kira sallah, ibn ladan ne ya kira sallah, sai yake nafila, kuma sai ga liman ya zo, sai ya ce da wani kai bismillah a tada mana me iqama. Aka tada iqama, ya hukuncin sallah? Sai ya ce ta yi, domin iqamar shi wannan mu'azzin din da kuma iqamar wani sami daidai ne. Duk da akwai hadisai da ke cewa man azzana fa huwa mi yuqim, in shi ma ya inganta za mu zo da bayani akan sa akan wannan, cewa wanda ya kira sallah shi zai tada me iqama. Amma ba'dul ulama sun ce wannan hadisin lan yasuh, hadisi ne wanda yake ba ingantacce ba daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan matsalar kenan na wannan ko kala ya haya ke cewa kala Maliku, ya ce Maliku yake cewa lan tazalu subhi yunadi laha qabla fajr, ya ce asbahi tun kafin alfajir ake mata kira, ake kiran sallah. Fa amma gaira hamina salawati, amma wani sallah wanda ba asbahi ba, fa inna lam naraha yunada laha illa ba'da an yahilla waqtuha. Yace wasu sallolin ba asbahi ba, ba a mata kiran sallah sai lokacin ta yayi. Wa haddathani an Maliku annahu ballaguhu anna al-mu'adhdhin ja'a ila Umar bin Khattab yu'adhdhinuhu li salati subh. An gane, mai kiran sallah ne zo ya samu Umar dan Khaddabi, sai ya sa dan ya kira masa sallah zuwa ga sallah asubahi. Fa wajadahu na'iman, sai ya same shi yana mai bacci. Fa qala, sai ce as-salatu khairun minan nawm, sai ce as-salatu khairun minan nawm. Fa amarahu Umar, sai Umar ya umarce shi ay ya ja'ala hafi ni da'i subhi, ya sanya wannan as-salatu khairun minan nawm a cikin sallar bi kiran sallah asubahi. A nan sai ya nuna kamar aikin Umar ne, amma a wasu hadisan da muka yi a baya sai ya nuna mana aiki ne nawa, umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka gabatar a can baya. Shi ma za mu zo mu bayani a kansa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kan na akwai wani hadisi wa haddathani Yahya an Maliku an ammihi Abi Suhail, shine Ibn Malik, an abihi annahu qala ma a'rifu shay'an mimma adraktu alaihi an-nas illa nida'a bi salati. Babu wani abin da na sani wanda na riske mutane a kai da ake yi daidai sai kiran sallah, ita kaɗai ta rage. Wannan magana Anas dan Maliku ya riga shi faɗi. Anas dan Maliku shi ma haka ya faɗa, ya ce wallahi da sahabban manzo Allah za su dawo, ma arafu minkum gairan nida'i, abinda za su iya fahimta wurin ku ko sai kiran sallah. A wata ruwa da yake cewa ma a'rifu shay'an mimma kana ala ahdi Rasulullahi sama illa sala, ya ce ban san wani abu ba da yake a zamanin manzala na yin daidai sai sallah. Yace wa hadhihi sala qad duyyat, ga sallar ma yanzu Allah lalata ta, ita ma ba a yin ta daidai.
Wannan ku gane, Anas ya rasu a shekara ta 93 bayan hijiran manzan Allah, yanzu kuma shekara 1400 da baɗaɗa bayan rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma bayan hijira. Da haka ya kowa ya gane me ake nufi. Bana tunanin sallar yanzu ko muna yin ta me daidai. Wa hadathni an Maliku an Nafi'u anna Abdullahi bin Umar sami al-iqama wa huwa bil Baqi. Nafi'u daga ya roto daga Abdullahi bin Umar ya ce ya ji iqama yana cikin Baqi al-Gharqad, fa asra al-mash, sai ya gaggawa ila masjid, zuwa ga masallaci. Duk da mun faɗa maka cewa Abdullahi bin Umar ya taqarabul mashi, ko yana yin tafiyarsa me a hankali. Wasu suka ce wannan saurin da aka yi shine ya ɗan ƙara akan tafiyarsa, ba wai ya yi gaggawa ba ne. Mun yi bayanin shi ma wannan me a baya akan yin gaggawa an ji kiran sallah ya yake. Akwai kuma hadisi da muka kawo na Abdu ibn Humaid, wanda Abdullahi ibn Mas'ud yake ake masa tambaya akan idza nudiya li salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay, ya ce inna ma hiya famdu law kanat fas'au la sa'aitu hatta yasquta mai ridai. Yace yana kallon famdu ne, da aka shi a kira'arsa idza nudiya li salati min yawmil jumu'ati famdu ila dhikrillah ne, ba fas'au ba. Amma wannan kira'a ce shaza gare shi, mafiya malamai sun tafi akan fas'au ila dhikrillah ne. Wannan sa'ayi din kuma ba ana nufin gaggawa ba, domin mun karanta hadisai a can baya, in aka kira sallah la ta'atuha tas'auna wa atuha mi tamshun fama adraktum fasallu wa ma fatakum mi fa'atimmu. Shi ma za mu zo da dan bayani, mun dan yi shi wannan mi a baya, wannan kuma mun kawo magana ta shi Abdullahi ibn wa Umar ibn Khattab din insha Allah. Wayannan dai fatawoyi ne na Imam Malik, wanda in Allah ya kai mu sati mai zuwa, saboda babu lokaci, sai mu ƙoƙari mu mai bayani. Kuma gashi an riga an wunne, babu tambaya, haka za a yi haƙuri yau insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.